Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo, za ku kalli labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Rundunar sojojin Najeriya ta samu nasarar hallaka 'yan ta'adda mutane 31 a jihar Katsina. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya ce ba shi da lokacin ɓatawa wajen yin rigima da masu sukar gwamnatinsa. Sanata mai wakiltar jihar Kogi ta tsakiya Natasha Akpoti ta yi zargin cewa hukumomin tsaron Najeriya suna shirin kama ta da zarar ta dawo Najeriya. Yayin da ya ƙetare, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ba shi da niyyar sauƙaƙa haraji akan ma'adanan steel da kuma aluminium. Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku. Yau dai muna Litinin 17 ga watan Ramadan. Hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, daidai kenan da 17 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Kanun labaran aka saurara, sai a gyara zama don jin cikakkun su har ma da wasu ƙarin labaran tare da ni Mansur Umar. Rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar hallaka 'yan ta'adda mutane 31 waɗanda suka addabi yankunan jihar Katsina. Cikin wasu hare-hare guda biyu da rundunar ta kai, ta cimma wannan gagarumar nasarar ta tarwatsa 'yan ta'addar. Harin farko dai ya gudana ne ƙarƙashin rundunar Operation Fansan Yamma, inda suka samu nasarar hallaka 'yan ta'adda mutane 12, ciki har da babban su mai suna Dogo. Lamarin ya auku ne a ƙauyen Maigoro da ke ƙaramar hukumar Faskari, wanda ya zamo sanadiyar mutuwar mutane biyar daga cikinsu tun da fari. Sai hari na biyu kuma da ya auku duka dai ƙarƙashin rundunar ta Operation Fansan Yamma, inda suka yi wa 'yan ta'addar lugudan wuta ta sama. A harin an samu nasarar hallaka 'yan ta'addar wato mutum 19 a yankunan unguwar Guga da Ruwan Godiya a ƙaramar hukumar ta Faskari, waɗanda dukkansu yaran kasurguman 'yan ta'addar nan ne Alhaji Gero da kuma Alhaji Riga. Rahotanni sun bayyana cewa rundunar tsaron suna ci gaba da sanya ido a yankin don tabbatar da 'yan ta'addar ba su sake haɗewa waje guda ba. A nan kuma gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya bayyana cewa aikinsa shine hidimtawa al'ummar jihar da suka zaɓe shi, ba wai yin cece-kuce da masu sukarsa ba. Gwamnan ya ce a tsawon watanni 22 da ya shafe yana mulkar jihar, gwamnatinsa ta bunƙasa harkar noma da kiwo, ilimi da kuma samar da tsaro a jihar. Ya yi wannan jawabin ne dai bayan kammala zaman buɗe bakin azumin watan Ramadan da wasu jagororin kafar sadarwa ta zamani a gidansa Kashim Shettima a ƙarshen makon da ya gabata. Uba Sani ya ce ya fi mayar da hankali akan ayyukansa kuma ba zai bari wani abu ya ɗauke masa hankali ba da yin rigima da kowa ba ko kuma maganganu marasa kan gado wato ko kuma maganganu marasa kan gado da ba su da wani amfani. Gwamnan ya ƙara da cewa ƙarancin ruwan famfon da jihar ke fama da shi ya kusa zuwa ƙarshe nan ba da daɗewa ba. Ruwan zai wadata a duk faɗin jihar. Ya kuma ce gwamnatinsa tuni ta warware matsalar biyan albashin ma'aikatan samar da ruwan sha ta jihar na kimanin naira miliyan 800 da kuma biyan kuɗin wutar lantarki kimanin naira miliyan 1,300. A ƙarshe ya yaba wa masu amfani da shafukan na sada zumunta wajen bayyana ayyukan gwamnatinsa tare da alƙawarin ba su dukkan gudunmawar da ta dace. Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta zargi gwamnan jihar Siminalayi Fubara da jan ƙafa wajen aiwatar da umarnin kotun ƙoli na umartarsa da ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025. 'Yan majalisun, waɗanda suke magoya baya ne ga tsohon gwamnan jihar kuma ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, sun yi wannan zargin ne a jiya Lahadi, inda suka ce ba su karɓi wata takardar gabatar da kasafin kuɗi daga gwamnan ba, kamar yadda ya yi iƙirarin cewa ya aike musu. Sai dai cikin wata tattaunawa da kwamishinan yaɗa labaran jihar Joseph Johnson, ya bayyana cewa gwamna Fubara ya rubuta wa majalisar wasiƙar don sanar da su kan shirinsa na gabatar da kasafin kuɗin. Johnson ya bayyana cewa duk da majalisar ta ɗage zamanta har sai abin da hali ya yi, yana tunanin za su gabatar da wani zama na gaggawa saboda muhimmancin lamarin. Ya kuma ce sun sanya ranar Laraba 19 ga watan Maris don gabatar da kasafin kuɗin shekarar ta 2025, kuma yana tsammanin majalisar za ta aiko musu da ci gaba a kai idan har ta karɓi takardar. Sai dai a zantawarsa da manema labarai jiya Lahadi a birnin Fatakwal, mai magana da yawun majalisar Enemi George ya ƙalubalanci gwamna Fubara da ya bayyana kwafin takardar da ya ce ya aike musu. Enemi ya ce gwamnan kawai yana wasa da hankalin mutane ne da kuma ruɗar jama'a don ya shafa wa 'yan majalisun kashin kaji.
Kada a sha'afa, ana kallon labaran ranar ne kai tsaye daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, Instagram, Telegram, X ko kuma TikTok. Ko kuma ku aiko mana saƙonnin ra'ayoyinku a kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran su ɗora, za mu karɓi waɗannan saƙonni.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Sanata mai wakiltar jihar Kogi ta tsakiya Natasha Akpoti-Uduaghan ta yi zargin cewa jami'an tsaron Najeriya suna yunƙurin kama ta idan ta dawo Najeriya. Natasha ta ce hakan yana da nasaba da zuwanta taron IPU da ya gudana a birnin New York ɗin ƙasar Amurka, inda ta yi ƙorafi dangane da dakatar da ita da kuma zargin cin zarafi ga shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio. A zantawarta da jaridar Premium Times ta wayar tarho jiya Lahadi, Natasha ta ce tana sane da shirin da ake yi na kama ta da zarar ta dawo ƙasar. Sanatar da har yanzu tana ƙasar ta Amurka ba ta faɗi kowace rundunar tsaro ce ke kitsa kama ta ba. Idan za a iya tunawa dai, hukumomin Najeriya na ciki da waje tuni sun hau kan bincike a kan ta yadda aka yi ta samu damar halartar taron ba tare da samun gayyata a hukumance ba. Da jaridar Premium Times ta wayar tarho jiya Lahadi, Natasha ta ce tana sane da shirin da ake yi na kama ta da zarar ta dawo ƙasar. Sanatar da har yanzu tana ƙasar ta Amurka ba ta faɗi kowace rundunar tsaro ce ke kitsa kama tan ba. Idan za a iya tunawa dai, hukumomin tsaron Najeriya na ciki da waje tuni suka hau kan bincike akan ta yadda aka yi ta samu damar halartar taron ba tare da samun gayyata a hukumance ba. To a nan kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa Amnesty International ta ce dole ne gwamnatin tarayyar Najeriya ta daina barazana ga mutane don sun ƙalubalanci salon mulkinta. Ta bayyana hakan ne jiya Lahadi cikin wata sanarwa da ta yi a shafin kafar sadarwa ta X, inda ta ce dole hukumomin Najeriya su dakata da yin barazana ga duk wanda ya bayyana ra'ayinsa akan gwamnatin da bai yi musu daɗi ba. Ta kuma yi Allah wadai da barazana da kuma tursasawa ga wata mai yin aikin yi wa ƙasa hidima a jihar Legas mai suna Oshe Ogomaye. Hakan ya biyo bayan wani faifan bidiyon ta da ya karaɗe shafin sada zumunta na TikTok, inda ta ƙalubalanci Shugaba Bola Tinubu bisa matsin rayuwar da 'yan ƙasa ke fuskanta sakamakon tsare-tsarensa na tattalin arziki. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ɗin ta yi watsi da barazanar da jami'an hukumar masu yi wa ƙasa hidima ta NYSC suka yi mata, inda ta ce matashiyar na da 'yancin bayyana albarkacin bakinta akan matsalar da ƙasar ke ciki. Daga ƙetare kuma, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa babu wata niyya ko shiri na sauƙaƙa haraji akan ma'adanan steel da kuma aluminium sakamakon barazanar kasuwanci da ƙasar ke fuskanta daga takwarorinta. Tun a watan Janairu ne dai shugaba Trump ya sanya haraji ga abokan kasuwanci da kuma masu shigo da kayayyaki ciki har da ma'adanan na steel da kuma aluminium. Trump ya yi hakan ne dai da niyyar juya akalar ƙara samun kuɗi da kuma tsoron kar shirye-shiryensa su jefa ƙasar cikin mashasharar tattalin arziki. Donald Trump ya shaidawa manema labarai cewa ba shi da niyyar cire tsarin harajin akan wasu keɓaɓɓun abubuwa, inda ma ya kuma ƙarfafa tunanin ruɓanya tsarin harajin nan da 2 ga watan Afrilu don magance matsalar kasuwanci da kuma sauran matsaloli a ɓangaren. Trump ya ce zuwa yanzu ƙasar ta samu biliyoyin daloli da tsarin, kuma nan da watan Afrilu za su samu kuɗaɗe masu yawan gaske. Duka-duka ƙarshen labaran ranar kenan na wannan lokaci. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim da abokiyar aiki Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Mansur Umar nake cewa mu sha ruwa lafiya.